أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an sha ruwa lafiya. Ya ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam? To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, muna ci gaba da fassarar littafin Akhlaqul Mustafa, kyawawan ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam. Za mu tashi wa azhadan nasi. A malamin ya ce wa azhadan nasi, Annabi alaihi salatu wassalam shi ne mafi gudun duniyar mutane. A shi zuhudu da ake magana akan zuhudu, wasu yadda suke fahimtar gudun duniya to daban, yadda kuma ainihin yanayin tsarin haƙiƙanin gudun duniya yake. Shi gudun duniya ba wai ka sa kaya ya galgalallu koɗaɗɗu waɗanda suka yage, ka sa riga mai faci, ka sa takalmi wanda ya lalace ya fashe ta dunduniya, ka sa hula ɗin nan cin bakinta ya cinye ba wanki, sannan bakinka duk abun goro, kayi kaca-kaca, kayi wani iri, ba shi ne gudun duniya ba. Gudun duniya a ganka tsaf, ƙaƙal-ƙaƙal, fefes-fefes, ka sa hularka ta wanku, ga karin gugarta ya tsaya, ga kayanka masu kyau, haƙoranka a wanke a goge, sannan ga turare kana ƙamshi, amma a zuciyarka akwai haƙiƙanin tsoron Allah. To wannan shine gudun duniya. Sannan kuma ya zamana cewar idan aka ce yau ga wani abu da ya shafi al'amarin duniya, ga kuma abin da ya shafi al'amarin lahira, to ka fifita lahirarka akan duniyarka. To wannan shine kake da mai tsoron Allah, kake da zuhudu. An gane ai. To shi yasa haƙiƙanin tsoron Allah a zuciya shine zuhudu. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zo ya bayyana, ya tarar da shehunnai a duniya suna irin wannan tsarin. Wani shehin sai ka ga ya koma daji ya tare, shi mai gudun duniya ne, ba ruwansa da sabgan mutane, ba ruwansa da mu'amalan mutane. Shehu Ibrahim ya ce duk ba wannan ne haƙiƙanin tafiyar ba. Duk na daji su dawo cikin birni, ka zo ka yi mu'amala da mutane, ka ji tsoron Allah a cikin zamantakewarka da mutane. Shi yasa wani sahabi ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce, ya ma'aikin Allah, menene zan yi wanda Allah subhanahu ta'ala zai so ni, kuma me zan yi mutane su so ni? Sai Annabi ya ce, izhab fi duniya, ka guji duniya, yuhibbukallah, sai Allah ya so ka. Izhab fi ma inda nasi, ka guji abin hannun mutane, to fa sai mutane su so ka. In kana son Allah ya so ka, wannan duniyar ƙawarta da ƙyale-ƙyalenta Kada ya burge ka, kada ka ɗauki duniya ka cusa a zuciyarka, ya zama da kullum zuciyarka ba ta tunanin Allah, ba ta tunanin lahira. Kullum yaya za a yi ka gina duniya, yaya za a yi ka shiga sharholiya, ba ka tunanin lahira. Sai a ce to wane baya da gudun duniya, baya tsoron Allah. An gane ai. Amma idan ka guji abin hannun mutane, to sai ka ga mutane su kuma suna bin ka da abin hannunsu. Shi yasa idan ka guji duniya, ka guji duniya, ka guji duniya, to ita kuma duniya sai ta kawo kanta gabanka, sai ta ladabi, sai kuma yadda kai da ita. To ka ji tsarin abin yadda yake. Amma ka tsaya ka kula, duk wanda zuciyarsa kawai duniya ce, za ka ga kuma baya samun duniyar. Shi yasa akwai wata ƙissa ta wani waliyi da ya gabata a baya. Wannan waliyin yana da muridi. Kullum wannan muridin da waliyin a gefen bakin kogi suke zama, a can wajen gari gefen daji. Abinda kawai suke amfanuwa da shi, suna ɗan kamo kifi su gasa a nan su sha wannan ruwa, saboda sun bar kowa, sun bar komai, sun tare a daji. Ran nan sai wannan waliyin ya ce da muridinsa, ka je alƙarya kaza, a cikin wannan alƙarya akwai sarkin garin, ka ce da shi ina gaishe shi. Idan ka gaishe shi, sannan ka ce ya yi mun nasiha. Sai ce to, wannan muridi ya taho yana ta jujjuya, to yanzu wannan shehin nawa wata nasiha za a yi masa? Yana zuwa cikin garin ya tambayi gidan sarki, aka ce fita nan zaka nan ka nan, aka kwatanta masa. Ai yana zuwa ya ga daula iya daula, fada iya fada, masarauta iya masarauta, ga bayi, ga kuyangi, ga wazirai, ana shiga ana fita, ana kaiwa ana komowa. Sai ya ce yana so a yi mar iso zuwa wajen sarki. Aka yi mar iso, sarki ya karɓe shi, ya tare shi, aka masa masauki. Ya ce aini muridin shehi wane ne, ya ce yana gaishe ka, yana ziyara. Ya ce na gode, ina amsawa. To ya shehin yake? A yana lafiya ƙalau cikin aminci. To ka ce a sai muridin ya ce shehi ya ce kuwa yana so kai masa nasiha. Sai ce wai to ka ce masa na ce har yanzu ba zai fitar da duniya daga zuciyarsa ba. Ka ce na ce ba zai ji tsoron Allah ya fitar da duniya daga zuciyarsa ba. Ka ce na ce ine mara nasiha ya ji tsoron Allah ya fitar da duniya daga zuciyarsa. Wannan ta sa muridi ya ce to, muridi ya taho yana ta jujjuya maganar. Yanzu to wannan sarki da yake a cikin wannan daula, yake a cikin wannan masarauta, shi ba a yi mar nasiha da wa'azin ya cire duniya daga ransa ba, sai shehina da yake a daji, ba abin da yake kawai ya ci kifi ya sha ruwa, wannan shi kaɗai ne arzikinsa. Yanzu shi za a yi wannan nasihar? Shi dai muridi ya taho yana ta jujjuya magana, yana ta jujjuya magana, ya kai ya kawo. Ai kuwa sai da ya zo wajen shehinsa. Bayan ya dawo ya ce na je na samu sarki ya ce yana gaishe ka. Muridi sai ya ja baki ya shiru, ya kasa isar da saƙonsa da aka bashi. Shiru, shehi yana jira muridinsa ya ce mar ga yadda suka yi da sarki. Can sai shehin ya ce, wane e, ina saƙon da na baka wajen sarki na cewar ka ce sarki ya mun nasiha? Sai ce ƙwarai da gaske na isar da saƙonka, amma ya ce ka ji tsoron Allah, ka cire duniya daga zuciyarka. To amma shehi, shi yanzu wannan sarki da yake a cikin daula, Ga sarauta, ga fada, ga wazirai, ga bayi, ga kuyangi. Ai shi ya kamata a yi wa wannan nasihar, ba kai ba. Sai wannan shehin ya ce, abin da sarki ya faɗa gaskiya ne, ka ganni nan, wallahi har yanzu akwai soyayyar duniya a zuciyata. Shi kuma wannan sarkin da kake gani, babu duniya a ransa kwata-kwata, daidai da ƙwayar zarra. Duk abin da ka ganin wannan na masarauta da fada da ƙyale-ƙyale da kaza da kaza, ya sa alkyabba, ga rawani, ga kandiri, ga kwa, ya ce duka wannan ba a ransa suke ba, ba a zuciyarsa suke ba, bai ɗauke su a bakin komai ba. Amma ni akwai duniya a zuciyata. To shi yasa kar ka ga mutum ya falle wanka, kaga ya fito daga gida an zuge gate zi, ya fito a wata dan ƙarerriyar mota, kuma ka an faɗa ana gaishe shi ana akramakallahu shehu, ka dinga cewa yanzu wannan malamin shine shehi, ga malam wane can yana fama da kaza, duk ba a nan yake ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce attaqawa hahuna, tsoron Allah a nan yake, a zuciya yake, a zuciya tsoron Allah yake. Shi yasa shi Annabi alaihi salatu wassalam to shine mafi gudun duniyar mutane. A annabawan Allah akwai annabawan da suka siffantu da gudun duniya, wanda wannan gudun duniya da shi ake musu take, kamar Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya. Annabi Yahaya, lokacin da Annabi Zakariya yake haifar ‘ya'yansa suna mutuwa, suna rasuwa, ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka ka bani ɗa wanda zai yi dogon rayuwa, sannan ya Ubangiji ka bani ɗa mai tsananin tsoronka. Sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'ar Annabi Yahaya, Annabi Zakariya. Allah ya ce, to zan baka ɗa sunansa ma Yahaya, ma'ana rayayye wanda zai rayu. Allah ma ya ce kafin wannan Yahaya ɗin, a bayansa ba a taɓa sawa wani mai suna Yahaya ba, daga kansa aka fara. In ka ji mai suna Yahaya, to me wannan Yahayan ya ci suna. To fa Annabi Yahaya, Allah subhanahu ta'ala ya azurta Annabi Zakariya da shi. Bayan Annabi Yahaya ya girma, ya ɗaga, ya tasa, sai ya zama da cewa Annabi Yahaya idan ya tuna Allah, Annabi Yahaya kawai sai ya faɗa a nan ya suma. Sai ya kwana 3 Annabi Yahaya yana magashiya saboda tsabar tsoron Allah. Shine farar nan Annabi Zakariya ya ce, to ya Ubangiji, na roƙe ka ka bani ɗa, amma ka bani ɗa wani iri, in ya tuna ka ya faɗi ya suma, in ya ce Allah, in ya shiga hali, ya Ubangiji, sai ya faɗi ya suma, sai ya kwana 3 bai farfaɗo ba. Allah ya ce, ya Zakariya, cewa kai in baka ɗa mai tsananin tsoro na, to gashi nan an baka. Shi yasa Annabi Yahaya, shi saboda tsabar zuhudinsa, gudun duniyar sama, bai taɓa aure ba. Ka ji fa, saboda kada ma mace ma ta shagaltar da shi akan Allah. Kamar Annabi Isa ɗan Maryamu, shi ma ana take da zuhudu. Shi ma Annabi Isa har Allah subhanahu ta'ala ya sa aka ɗauke shi zuwa sama. Annabi Isa bai taɓa aure ba, sai dai cewa a nan gaba idan Annabi Isa ya dawo zai yi aure. Amma har Annabi Isa ya koma sama, Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke shi, Annabi Isa bai yi aure ba. Wata rana